Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 26.
Sai da na ga ya ɗauki fork ɗin zai fara ci sannan na bar gurin. Ɗakinsa na shiga, nan ma sai da na tattare kayansa na saka komai a inda ya dace kafin na share. Daga wannan sai wannan haka nake bin aikin daki-daki. Dan yanzu ina ga ko idona na rufe zan iya yin komai. Lokacin da na gama na fito daga ɗakin ya riga ya fita. Da haka zama ne na ci abincin da ya bari na kai kwanukan kicin. Bayan na wanke su na saka wa sashen turaren wuta na fito. Sai kuma da yamma idan na daidaici ya kusan dawowa. Na fito kenan muka ci karo da Hajiya Maryam. Shigowar ta gidan kenan da alama. Amma ba kayan da ta fita da shi ne a jikinta ba, ko kuma na ce aka fitar da ita. Wasu kaya ne masu kwarjini da suka ɓoye faɗawa da fuskar ta yi. Sai kuma abin hannu, shi ma da ya ɓoye ƙofofin taban kanula da ke hannunta a jiya. Amma fa hakan zai ɓoyi ne kaɗai ga wanda bai san abin da yake faruwa ba. Banda ni da na ga komai. Gaskiya na jinjina wa ƙarfin halin matan nan. Ta tsaya ƙyam akan dogon takalmi cikin izza, kaman ba ita ce take nishi da ƙyar ba jiya. Kallo ɗaya ta min ta ɗauke kanta. Ni ma ban yi niyyar ce mata komai ba ai. Duk da cewa zuciyata cike take da zumuɗin son sanin me yake faruwa. Dan ta hakan ne kawai zan gane wani irin taimako zan ba wa uban ɗan nawa.
Fati, ina zaki je? Hajiya Maryam ta faɗa a dake lokacin da ta ga Fati ta doso ta da alama fita za ta yi. Da mamaki ta yi tana kallon mahaifiyar tasu sai kuma ta cuno baki. Momi, dama ba kya gida? Ni fa ban yi zaton yau ma a wajen aiki kika kwana ba. Da mamaki na kalli Fatin. Ta yi ni a haife, amma wai har yanzu a ƙaramin hankalinta, uwarta ta kwana tana shan jini ba ta da lafiya, amma wai bata sani ba. Dole mutane su dinga cewa rayuwar masu kuɗi akwai wuyar sha'ani. Ko da yake ita ma Hajiya Maryam ɗin na kula tana son ‘ya'yanta da yawa. Amma kuma ko da wasa ba ta nuna hakan a gaban idonsu, ko me yasa oho? Ba wannan na tambaye ki ba. Wannan wace iri ya shiga ce kika zaki fita da ita? Ta faɗa tana nuna riga da wandon jikinta. Wanda rigar ƙarama ce bata rufe wandon sosai ba. Siye kuma gyale shi ma iya wuya. Yanayin shigar yayi kyau sosai. Amma fita da shi a matsayinta na 'yar musulma kuma bahaushiya bai yi tsari ba. Momi, mota fa zan shiga, ba a ƙafa zan tafi ba. Kuma ma, je ki cire kayan da ki saka wasu. Amma momi, ta faɗa kamar za ta yi kuka har da buga ƙafa. Na ce ki je ki cire su ko? Wannan karan da ƙarfi ta yi maganar. Kana gani ka san dukkan ƙarfinta na lokacin ta tattaro ta yi amfani da shi. Cikin fushi kamar za ta yi kuka ta bar wajen da gudu. Tana tafiya Hajiya Maryam ta tsugunna a wajen tana kama ƙirji. Sauran matsa ne kusa da ita na tallafa hannunta na dama. Dago idanunta ta yi a hankali ta zuba su a cikin nawa. Taimaka min na shiga ɗaki kafin wani ya zo ya same ni a haka, musamman su Fati. Kina fama da ciwo, amma me yasa ba za ki bari iyalanki su sani ba? Cikin rashin fahimtar ta ne mata wannan tambayar. Shin abin kunya ne dan mutum ya yi jinya da ba za a iya bayyana ta ba? Dariyar ƙarfin hali ta yi min kafin ta jijjiga kai. Ba za ki gane ba ne Sumaima, mu je. Daga nan hanyar ɗakin nata muka nufa. A bakin gado ta zauna, Hassan nan haki take jikinta babu ƙarfi. Ko na kawo miki abinci ne? Abinci kuma? Masu girki sun fara ne da sassafen nan? Akwai wanda na yi wa Ahmad a sashensa. To ko ruwan shayi ma? Na faɗa ina son kawar da zancen farko. Eh, dariya ta tana kallon yadda na yi diri-diri. Me na sauya zance Sumaima, na san zaki fara yi masa girki ai. Hakan yana da kyau sosai dan bai warke ba, amma kullum yana cikin sa rayuwarsa cikin hatsari. Marayan Allah. Na gode Allah da kika shigo rayuwarsa. Kallanta nake yadda take magana cikin damuwa kuma daga ƙasan zuciyarta. Shin yaushe zan gane wannan matan ne? Ke ba kishin mahaifiyar Ahmad ba ce? Kina yi kamar ke ɗin uwa ce da ta nisanta kanta daga ɗanta, kuma take cutuwa da yin hakan. Saurin zabura ta ta kalle ni. Da alama maganganun da take ɗazu tana zaton a zuciyarta ta yi su sun fito ba tare da ta sani ba. Ta ya kika san haka? Bayan ta faɗa hakan sake ganowa ta ta sake kwafsawa a karo na biyu. Dalili cewa ta da alama da take nuna ta yi matuƙar razana, ganin yadda sirrin da ke ƙarƙashin zuciyarta ya fito fili. Za ki iya tafiya Sumaima, ina so na ji ni ni kaɗai. To, shi ne abin da na faɗa ne hanyar fita daga ɗakin, na jiyo maganarta. Duk da cewa abin da kika gano ɗin gaskiya ne, amma ba yanda kike tunani ba ne. Sumaima, har yanzu baki yarda da ni ba, kuma har yanzu baki kai matakin da nake so ki kai ba kafin ki san me yake faruwa. Duk ƙoƙarina na barki cikin duhu ba tare da kin san komai ba, kamar sauran mutanen gidan, amma abu ya ci tura. Kina ci gaba da gano abin da zai iya baki wahala. Wannan wace iri ya kaddara ce? Kuma dai menene, kada kowa ya ji abin da muka tattauna da ke a yanzu. Ki bashi a ranki, kada ki fitar.
Daga haka take shingida akan gadonta da alama ta gama maganar tata. Jan ajiyayyen numfashi ne tare da fitowa daga ɗakin na rufe. Kicin na nufa don na ɗora ruwan zafi. Da farko ta yi kamar za ta ci wani abu. Magana da muka yi ne kuma yasa ta sauya shawara. Don haka na san a wahala take. Idan ma abin da na gano game da ita ne yasa ta yin hakan, da ta daina. Menene abin wahalar rashin ganewar? Tunda muka haɗa, abin da take nunawa yayi kama da wacce take hora kanta wajen yin abin da ba shine a cikin zuciyarta ba. Gaba ɗaya rayuwarta a wasan kwaikwayo take yin ta. Ciki ko har da 'ya'yanta. A fili tana nuna masa halin ko in kula. A baɗini kuma su ne a ranta har lokacin da numfashinta zai fice. Musamman ma Ahmad. Duk wata damuwarsa da komai nasa ta sani. Sannan koyaushe cikin kare shi take. Ko ta sa a kare shi daga wani abin. Sannan da sanda aka kawo zancensa ina ganin nadama da rauni a idanunta sosai. Wannan za a kira da tsana? Soyayyarsa ce a idanunta irin ta mahaifiya. To amma ya haka? Me yake faruwa a wannan kurman gidan? Idan har ba ita ce take cutar da shi ba, to wane ne? Duk da ita ma har yanzu ban yarda da ita ba. Amma kuma zuciyata tana bani akwai wani wanda ya fita da yake aikata wannan ayyukan, kuma yake tilasta ta akan horonta ba da jininta ba a san ranta ba. Amma ko ma waye, me yasa ba ta yi maganinsa ba? Ko ta miƙa shi a hukunta shi? Ina matsayinta na wayayyar mace kuma mai sanin kan shari'a? Sashen Hajiya Maryam na yi, bayan na kai wa Hajiya Maryam abincin da na yi wa Ahmad. Bata ci sandwich ɗin ba ma, iya kunun gyaɗar kawai ta sha. A hanya na ci karo da wani soja a ƙofar sashen. Yana ɗaya daga cikin security ɗin gidan. Good morning. Please can you send this to Hajiya Mulaifa? Ya faɗa yana miƙo min wani akwati irin na package ɗin nan. Karɓa ne kafin na ce wani abu har ya bar wajen. Ban so ba, haka na nufi ɗakin nata. Allah ya gani bana son duk wani abu da zai dinga haɗa ni da waccan matar. Tura ƙofar ɗakin nata ne ko ƙwanƙwasawa ban yi ba. A buɗe yake bata rufe ba. Wata iriyar kwanciya ta yi akan gadon nata kamar 'yar bori. Na harare ta tare da ajiye abin akan drawer ta. Har na juya zan tafi na ji magana ta cikin magagin bacci. Ke, rainin naki har ya kai ki shigo min ɗaki kanki tsaye, kamar da muke sharing da ke? Tsayawa ne amma ban juyo ba, wai dama idanunta biyu? Ga waɗannan kayan naɗe min su kafin ki tafi. Na cije baki, sai dai ya zan yi? Ba na son ya zama ko da yaushe muna samun saɓani da ita. Na juya wajen da take maganar. A hankali nake takawa har na je gaban wardrobe ɗinta. Yana buɗewa kaya suka wani sako kai zuwa ƙasa. Sai da na ɗan tsahirta dan ban yi zato ba. Na zaro ido ganin kusan duk ilahirin kayanta a cunkusa suke babu tsari. Wai a hakan za ta kira kanta mace, kuma mai son mallakar wani namiji. Fitowa ne da kayan ciki tas na fara jerawa da ɗaiɗai. Wayar ta ce ta yi ƙara. Sai da ta yi ɗan ƙaramin tsaki kafin ta miƙa hannu ta ɗauka. Hi Fadush, ya kike? Ƙalau, ke ya aka yi jiya ne, abin ya yi aiki? Ai nake gaya miki fiye da yadda kike zato ma. Ya ce haka ne kam tunda abin ne da aka fara shi. Kuma ya yi alkawarin haɗa shi yanzu ba zai gagara ba. Yau ma zai yi magana da Ahmad akan zancen. Zuwa gobe kowa zai shaida shirye-shiryen aurena da Ahmad. Amma ba kya ganin shi Ahmad ɗin ya ƙi amincewa? Ni ma na yi wannan tunanin, amma hakan ba zai yiwu ba. Dan Abba ba zai taɓa daina yi masa zancen ba idan har ba auren aka yi ba. Shi kuma kin san a wancan karan ma baya iya tsallake maganar Abba. Da haka ki sha miki ki saurari me zai faru. Dariya suke suna ta maganganun su wanda suka yi amanna da su kuma suke musu daɗi. A yayin da gefe guda kuma suke ƙona min rai fiye da yadda mai tunani zai tuna. Wai dama matan nan da gaske take? Mijina take son mallaka, hakan ma kuma ta hanyar mallakar magani, ba wai da san ransa ba? Rigar da take hannuna na jefa na tashi na fita. Kunnuwana ba za su iya ji min irin waɗannan maganganun ba. Idan kuma na ce zan ci gaba da sauraron su, to za a samu cikakkiyar mushkila. Ina jin ta tana min magana amma na banza da ita na bar sashen. Kai tsaye sashen Hajiya Maryam na yi. Sai dai tun kafin na shiga nake jiyo maganarta da kuma muryar babban mutum. Na san babu makawa baban su Fati ne. Wai baki da lafiya ne na kin sauya? Kin rame ba kamar da ba. Au, dama ka damu da hakan? Sai yanzu ka sani? Ka faɗa min menene yake tafe da kai da har ka zo sashi na yanzu. Shiru na ji ya gifta. Har zan juya na tafi saboda bai dace a ce kullum na zama mai jin abin da za su ce ba. Hakan ma kuma sabgan ma'aurata wanda bai shafe ni ba. Tiras ne tare da komawa baya, dan abin da na ji ya faɗa ya shafe ni. Akan magana auren Munifa da Ahmad ne. Ta zo ta same ni akan magana jiya da daddare. Kin san kuma dama abu ne da har an fara shi wancan tsautsayin ya gifta. To yanzu tunda komai ya lafa, ya kamata a yi auren.
Yanzu nan daga ofis nake, na zo ɗaukar abu ne na ce bari na zo ne miki maganar. Shi ma Ahmad mun yi magana da shi ɗazu, kuma ya nuna min amincewarsa. To me yasa kake faɗa min? A matsayina nawa a wajensa? Maryam, me yasa kike haka ne? Wani kam yaron nan me ya tare miki ne da kullum kike nuna haka? Abban Fati, me kuma na yi? Shin na sake ƙoƙarin kashe maka ɗa ne yanzu da kake min wannan zancen? Na ji abin da ka ce, Allah ya taimaka ya kai mu ranar auren. Yaushe ka saka? Wani satin ne idan komai ya daidaita. Ya kamata zuwa yanzu ya yi aure. Kuma babu amfanin sake wani shirye-shirye bayan wanda aka yi a baya. Shi ne kawai abin da ta iya faɗa kafin na bar wajen. Ni kan me yasa kullum kunnuwa na suke jiya min zancen wasu ne wanda zai taɓa min zuciya? Dafa bango nake, jikina yana rawa na bar wajen. Ita ma ta yarda da auren, shi ma uban gayyar ya yarda da auren. Shi kenan, daga ƙarshe sun zaɓi jininsu za su haɗa shi da ita. Daman na san ya fi ƙarfi na tun ranar da na gano wane ne shi. Kawai son zuciya ne da yadda da abin da ba zai yiwu ba, yasa nake ganin wata rana zai waiwaye ni. Kuka ya kubce min mai matuƙar ƙarfi a koridan da zai fitar da ni zuwa sashen mu. Kasa ɗaga ƙafafuna nai, na gaza ƙarasawa, komai ya yi min duhu. Na kasa dawo da shi cikin rayuwata. Shin dama tun dama na cikin ransa ne ko kaɗan? Da za a ce gushewar tunani zai shafe ni tas daga cikin kansa? Dan ma faɗa masa ni wace ce ba shikenan ko sau ɗaya ba zai iya cankar ko ni wace ce ɗin ba? Idan ta ɗauke shi, wani uban zan ba wa ɗana kenan? Shi kenan yana da uba amma kamar ba shi da shi? Sanadin caca ne ya haɗa ni da shi. Na tsorata da shi, na ƙyamace shi, amma kuma na daure na amince da shi. Na yarda da shi, na taimake shi, na kuma ba shi kaina da amanata. Ba tare da na duba me ya min a baya ba ko kuma waye shi a baya. Amma shi me yasa yanzu ya kasa gani na, ya kasa tuno ni, ya kasa karɓata a rayuwarsa? Shin me zan yi nan gaba wanda zai dawo da shi cikin rayuwata? Wayyo Allah mijina, Allah ka dawo min da shi ba da wayo na ba ko dabarata. Zan iya bin son zuciyata na faɗa mishi ko ni wace ce kai tsaye, amma hakan me zai haifar? Zan rushe abin da Hajiya Maryam ta daɗe tana ginawa. Zan bayyana ko ni wace ce a idanun maƙiyana. Sannan shi ma zan saka shi cikin ha'ula'i. Amma kuma idan na kawar da zuciyata gefe, shin zan iya rarrashin zuciyata ta ga masoyinta tare da wata? Ko ni Sumaima na ga ta kaina. Sai da ne wanda ya ishe ni kafin na tashi daga wajen na nufi bakin famfo. Fuskata na wanke wacce ta yi ja ta kumbura. Kai tsaye fatsinmu na nufa don na kwanta, abubuwa sun yi min yawa. Da Samir na ci karo wanda ya fito daga cikin mota zai shiga cikin gidan da na fito ɗin. Karo muka kusa yi da shi, hakan ya sa na ɗan ja da baya ina kallon sa. Shi ma kallon mamaki yake bi na da shi. Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba a gidan, kasancewar lokacin da na zo an tura shi wani aiki. Idan ya dawo kuma baya daɗewa yake tafiya. Ni na gane shi saboda kamar su ɗaya da Salim. Kalar jikin ne kawai da ɗaure fuskar ba iri ɗaya ba. Ganin kallon da yake min ya wuce misali yasa na raba shi zan wuce. Ji ne yayi min magana wanda ban yi zato ba sam. Wace ce ke? Amma dai ke sabuwa ce a gidan nan ko? Mm. Shi ne kaɗai amsa ta. Wata tambayar na ji ya sake jeho min. Ya sunanki? Sumaima. Daga haka ne wuf na bar wajen gudun kai ya sake min wata tambayar. Na san zai yi mamakin hakan. Idan ma halinsa ɗaya da Mulaifa to zai ce ma na raina shi. Amma abin da bana ɗauka shine ‘yar aiki ba baiwa ba ce. Tana da ‘yancinta da kuma ganin dama akan rayuwarta. Bayan la'asar shine fitowata daga sashen mu. Tun ɗazu nake gaddama da zuciyata kan ba zan yi wa Ahmad girki ba. Amma kuma wani ɓangaren na zuciyata ya hana ni amincewa da ƙin yin. Ko ba komai ni ce na ji na gani zan yi. Sannan kuma bai kamata daga yi ɗaya na bari ba. Ko da yake na san ma idan ya aure ba zan sake ganin sa sosai ba. Kicin ɗin na shiga na fara haɗa kayan abincin da zan yi amfani da su. Jollof ɗin shinkafa zan yi masa da wake mai kifi da manja. Ba abincin 'yan gayu ba ne, amma na marmari ne, ban san ko zai ci ba. Bayan na gama juice kawai na ɗauko masa a fridge na ɗora a kan tray. Kaina a ƙasa nake tafiya wajen dining ɗin. Hankali na kuma baya jikina sosai, ya tafi duniyar tunani. Me kike yi haka kike shirin bigewa da tebul? Lokaci guda na dawo hayyacina, na kalli mai maganar, kana kuma na sake juya na kalli tebul ɗin. Au, ka yi haƙuri. Ba ni ne wanda zaki ba haƙuri ba, kafar ki ce ina ga. Kar ki ajiye kamun nan. Sai da ya magana na kula ashe ba kayan aiki ne a jikinsa ba. Har ya yi wanka ma da alama, tun daga nan danshin ruwa a jikinsa. Kawo abincin ne na aje a gabansa daidai lokacin da yake canza tasha a TV. Yau ka dawo da wuri. A hankali ne maganar, ban yi zaton ma ya ji ni ba. Na ji ya bani amsa. Daga nan shiru ne ya gifta na gama zuba masa abincin na miƙa masa. Karɓa ya sannan ya ajiye shi a gabansa.
Yanda ba ɓata lokaci ya fara kai abincin bakinsa har sai da ya bani dariya. Amma a yanzu bani da wannan mood ɗin. Me yake damin ki? Eh, ban san lokacin da na bashi wannan amsar ba. Tambayar tasa ta razana ni. Ni yake tambaya me ya same ni? Eh, haka na ce, me ya same ki? Yau na ga yanayinki ya sauya ba kaman kullum ba, baki da lafiya ne? A'a, ba komai. Zan iya tafiya idan baka buƙatar komai? Jin yayi shiru yayi magana bai sa na ɗago kai na kalle shi. Ashe kallo na yake yi tsawon lokacin, kuma kallo ne mai ɗauke da alamar kulawa. Ban taɓa ganin ya bi ni da irin wannan kallon ba sai yau. Garam muka ji shigowa cikin falon kamar an jeho ɓauna. Dago ido ne na kalle ta cike da takaici. Anya wannan ta san me ake kira hankali kuwa? Bari ma na tashi na tafi don ba zan juri wannan tension ɗin ba. Ka gama da abincin ne? Na tambaye shi har sannan fuska ta ɗauke da damuwa. Daga min kai kawai yayi. Har sannan bai daina bina da kallon tambaya ba. Kwanukan na ɗebe na nufi kicin. Ta gefenta na wuce tana tsaye naɗe da hannaye. Bata min magana ba bayan hararar da take min, ni ma kuma dama hakan nake so. Juya sauran abincin ne na wanke kwanukan. Tun daga kicin nake jiyo maganar Mulaifa. Amma dai bana jin abin da take cewa sosai. Haba di, me yasa kake min haka ne? Kar fa ka manta har an kusa ɗaura auren mu wancan abin ya faru. Ka san kuma irin halin da na shiga? Da na jure sai gashi komai ya wuce. Wani kan ba na ji an ce kin yi aure ba? Me yasa kika kashe shi? Saboda ba zan iya zama da wani ba idan ba kai ba ne. Shine kawai hujjarki? Ba kunya ta ɗaga masa kai kuwa. Ki tashi ki bar sashi na. Kar ki ga dan na amince da auren ki ki tunanin cewa dan ke na amince. Hakan ba zai sauya komai daga kallon da nake miki ba. Kar ka ce haka di. Na san zaka so ni idan muka fara zama tare ina ƙarƙashin ikonka. Daga haka ta tashi ta bar falon. Duk da maganganun da ya faɗa mata amma ko kaɗan ba su wani dame ta ba. Tunda burinta na zama matarsa zai cika. Da daren ma yau ba mu huta ba, Ummi sai mita take yi. Gara ma su sun san ana haka a gidan, ni da ban sani ba fa. Idan akwai abin da za a tattauna dama ana kiran family meeting irin haka. To ranar duk wasu masu aiki za su haɗu su yi aiki. A yi dina tare a babban falo, kowa ya tafi bayan an tattauna. Ko akan me za a yi wannan meeting ɗin kuma oho? Ummi ta faɗa wacce take zaune akan kujerar kicin ɗin. Kallo ɗaya na mata na ɗauke kaina tare da ci gaba da zuba fried rice a cikin woma. Murya Ina Ladiyo muka jiyo tana shigowa. Kun shirya komai da komai kuwa? Kowa fa ya hallara, ya kamata a kai abinci zuwa yanzu. Cikin sauri na ƙarasa zuba abincin na ɗauka na fita. Kaina a ƙasa na ajiye abincin a tsakiyar tebul ɗin. Suna zaune a can tsakiyar falon. Banda hayaniya babu abin da suke yi. Dama haka suke da ɗan yawa? Amma dai yawancin 'yan uwan Hajiya Mamma ne. Sai kanwar baban su wacce take aure a Maiduguri da 'ya'yanta manya haka, Hajiya Aina'u, suna ta hira ita da Maimuna. Sai Fati kuma da suke kallon abu a waya ita da wacce na ji ana cewa 'yar Hajiya Aina'un ce, Munira. Bayan mun gama jejjera komai, da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka fara zama akan dining ɗin. Wajen ya cika, har Alhaji Aliyu ma ya zo da Hajiya Mamma. Kowa sai gaishe ta yake ana mata ya jiki saboda kafarta da take ciwo. Abinka da jiki ya sha miya. Wow, how sweet. Ba taɓa yin family meeting da ya min daɗi ba irin wannan. Mulaifa ce take faɗa da take zama a kujerar da babu kowa a kai. Blue material ne a jikinta yana ta sheƙi. Kamar wanda aka ce mata yau ne bikin. Bayan an zazzauna iya manya ne kawai a wajen. Ƙananan yara kuma Inna Ladiyo da mai aikin Hajiya Mamma, Inna Karima sun tafi da su. Wajen yayi shiru, na ga kowa ya juya yana kallon ƙofa. Ni ma waiwayawa ne da nake zubawa Hajiya Maryam abinci. Carab ido na ya sauka a cikin nasa. Dan tun da ya shigo wajen idonsa yake a kaina. Inda nake ya nufo kai tsaye, ko mai kuma zai yi min ya nufo wajena? Kujerar da nake gabanta na ga yana shirin ja. Hakan ya sa na ja masa ya zauna, kana ya matsa. Fuskar mutanen wajen na kalla, dukkaninsu kowa ya yi mamakin zuwan Ahmad wajen da alama. Banda Alhaji Aliyu da kuma Mulaifa, wacce take ta washe baki kamar gonar auduga. Plate ɗin gabansa na ɗaga zan saka masa abincin. Wani kallo ya min na san na gargaɗi ne, amma sai ne kamar ban gan shi ba. Da zuba masa na tura masa gabansa. Muka haɗa ido, amma ban sanya aka yi ba na samu kaina da nuna masa babu komai a idona. Sauke kai yayi tare da jan abincin gabansa kamar wanda aka yi wa yaro dole. Duk wajen babu wanda ya kula da abin da ya faru sai Hajiya Maryam, Salim da kuma Samir. A tare ni da Ummi muka bar wajen. Ganin yanzu lokacin su ne na tattaunawa. Kai ni fa masu kuɗi suna bani mamaki. To shi wannan zama a ci abincin meye amfanin sa ne? Yar dariya ne kafin na ce, Kowane ɗan adam yana da tsarin yadda Allah ya masa rayuwarsa, Ummi. Su wannan ce hanyar da suke bi wajen haɗuwa da ‘'yan uwansu. Ba kya ganin waccan ƙanwar baban nasu tun daga Maiduguri ta zo? Am Ummi, da Allah zo ki miƙa yarinyar nan tana ta mana kuka. Lokaci guda ta haɗe fuska. Haba Inna Ladiyo, kin san fa bana shiri da yaran nan. Ita ɗin me yasa ba za ta riƙe yaranta ba? Su masu kuɗin nan malalata ne wallahi. Kallon yarinyar ne tana ta tsala kuka, ga ta ƙarama, ga kuma Ummi da take ta zuba mita. Ko dan nima uwa ce? Haka kawai na tsinci kaina da jin tausayin yarinyar. In na kawo ta na kai ta, tana ta kuka bakinta har ya bushe. Daidai shiga ta fala na jiyo muryar Alhaji Aliyu. Duk na yi magana da su kuma sun amince. Kuma tunda ba abu ne na fara ba kuma akwai halin yin, na yanke wani satin za a ɗaura masa aure. Sati ɗaya ya yi kaɗan. A matsayina na matar gidan nan kuma mai iko da komai, to ban yadda ba. Kowa ya kalli Hajiya Maryam jin yadda ta yi magana a dake. Me yasa zaki ce haka? Me dalilin ki na kin amincewa? Maimuna ta yi maka zancen akwai wanda suka daidaita zai zo wajenka. Sai ka ce sai ka yi tunani. Haka Fati, ka fi kowa sanin soyayya da suke yi da Sadiq. Amma baka bawa abin hankalinka ba. Me yasa sai wannan da ba wani damuwa ya da abin da kake ƙoƙarin sai ka yi masa ba? Shi kaɗai ka fi damuwa da kaga yayi iyalinsa? Sakin baki Alhaji Aliyu yayi. Ya rasa me yasa Hajiya Maryam take masa irin wannan tsanar. Yana jure cin zarafinta idan suna su kaɗai, amma a baina jama'a abin yana ci masa rai. Cikin fushi Aina'u ta ajiye cokalinta tare da fuskanta Hajiya Maryam. Wai Maryam, me yake damun ki ne? Me yasa baki iya ɓoye zafin kishin ki ta hasara ki akan rayuwar Ahmad? Ko dan saboda kin ga shine babba ba ƴaƴanki ba shi yasa? Eh, dariya Hajiya Maryam ta kafin ta ce, "Bakin ciki da kishi na me kenan? Inda ɗansa ne sai ki ce min zan yi kishi ko kuma ne bakin ciki, amma babu wannan tunda ba ɗansa ba ne." What? Maryam, wani irin shirme kike yi haka ne? Shirme kake gani? Shirme nake? Ahmad ba ɗan Alhaji Aliyu ba ne. Maimuna ita ce ‘yarsa ta fari. Idan kuma baki yarda ba to ga nan uwarki da kuma yayin naki sai ki tambaye su. Don haka batun ne masa bakin ciki ki ajiye shi a gefe. In kin ga ya ci gadon Alhaji Aliyu, to ‘ya'yana ne duka suka mutu. Tana gama faɗin hakan ta tashi daga kan kujerarta. Hankalinta kwance ta bar wajen. Ido na ya kai kan Ahmad da ya rintse cokalin da yake hannunsa kam, kamar zai mai da shi cikin hannunsa. Bakinsa yana rawa ya kalli AM Aliyu da jajayen idanuwansa. Abba, shin da gaske ne abin da matarka take faɗa? Rintsa ido AM Aliyu ya yi, saboda ba shi da ƙarfin gwiwa kallon Ahmad ɗin, ya tabbatar masa da abin da yake son sani. Kuka Hajiya Mamma ta rushe da shi, tare da saka gefen zaninta tana share hawaye. Tunda na ji abin da Hajiya Maryam ta faɗa na zama kamar gunki a wajen. Shin wannan mata wace iri ce ne? Gaba da gaba muka tsaya sanda ta zo za ta fita daga falon. Wani shi'uman murmushi ta yi min ta dafa kafaɗa ta kafin ta bar wajen. Na juya na ba hanyar da ta bi da kallo. Ban gaza ta na ji mutum yayi ya fice daga wajen. Iya bayansa kawai na samu gani. Tafiya yake kamar zai tashi sama dan sauri. Oh, daga ni har shi sai wahala muke sha a ɓangare mabambanta. Shin yaushe komai zai zo da sauƙi ne? Hankalina ya yi gaba, sai ji ne an fuske yarinyar da ke hannuna tana ta kuka. Hanyoyi biyu na kalla wanda suke hannun riga. Wajen da Ahmad ya yi da kuma wajen da Hajiya Maryam ta yi. Shin ita zan bi na ji me yake faruwa ko kuma shi zan bi na tausashe shi akan halin da yake ciki? Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.